أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Dukan yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komai, wanda ya sake ba mu dama domin kasancewa a wannan rana, a wannan guri mai albarka, a daidai wannan lokaci mai albarka, wanda muka saba duba wannan littafi mai albarka, Kitabul Kaba'ir, duk ranar Alhamis kamar wannan lokaci, a babban wannan zawiya tamu mai albarka ta babban shehinmu a Sheikh Imam Muhammad Uba Musa, wato babban limamin Juma'a na ƙaramar hukumar Ikara. Muna fata Allah ya mana jagora, Allah ya ɗora mu bisa daidai. Inda za mu yi daidai, Allah ya ba mu lada. Inda za mu yi kuskure, dama sunan mu masu kuskuren, Allah ya gafarta mana. A rana ita yau mun tsaya a, ko in ce mun fara da alkabiratul ula, shine ashirku billah. Wannan ashirku billahi nan, malam ya mana bayani cewa wa huwa nau'ani, nau'i guda biyu ce ita kaba'ira. Ta farko ta shirka, nau'i guda biyu ce. Shine muka ji to shirkar wacce kala ce ta farko. Muka ji ta farko ga yadda take, shine yin shirka, ya haɗa Allah subhanahu wata'ala da wani abun halitta wajen yi masa bauta. A gane muhallin shahid din, haɗa Allah subhanahu wata'ala da wani abun halitta, amma a ina? Wajen yi masa bauta. Ka a zo a ruɗe ka kamar yadda wasu suke ruɗar mutane, a ce ai tauhidi shine ainihin kakka haɗa Allah subhanahu wata'ala da kowa da makamantan waɗannan, har su riƙa kawo maka cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ma wasu suna kai shi muƙamin da bai kamata a kai ba da makamantan waɗannan. To ai ba mu san ainihin asalin haƙiƙanin muƙamin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ballantana ma mu ci. Kamar yadda sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, la ya'rifuni haqiqatan ghairu rabbi, babu wanda ya san haƙiƙani na in banda Ubangiji na subhanahu wata'ala. To kaga kuwa ka a zo ana ruɗarka in maganar haɗa Allah subhanahu wata'ala ne da wani a suna ko makamantan waɗannan. Allah subhanahu wata'ala da kanshi ya fara haɗa kanshi da wani a wajen suna makamantan waɗannan. Cikin Alƙur'ani ya fi gurare na yawa, ga sunan da yawa bila adadin. A kalmar shahada ne Allah ya kawo maka la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaga sai aka ce maka ma kalmatu shahada, ba kalmatani shahada ba. Dole kuma za ga babu wata wawun a tsakani da zaka ce la ilaha illallah wa Muhammadur Rasulullah. A'a, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, domin a nuna maka cewa wannan kalma kalma ce guda ɗaya. Saboda haka da yawa gurare Allah subhanahu wataala yana kawo mana, yana faɗa mana muƙamin shi da kuma matsayin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Har wasu guraren zaka ga Allah subhanahu wataala ma ainihin aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, sai Allah ya ce ba shi ba annabin ba ne yayi, ainihin Allah ne. Mu a zahiri haka sai mu ga ai kamar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne yayi. Kar mu manta lokacin da aka yi ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a fagen yaƙi ya ɗibi ƙasa ya watsa wa kufaru wanda ta cika idan kafirai, Allah subhanahu wataala da kanshi ya ce wa ma ramaita idh ramaita walakinna Allah rama. Kaga lokacin nan da kai jifan nan, to ba kai kai jifan nan ba, iz ya kawo zarfiya fa, wa ma ramaita idh ramaita walakinna Allah rama, Allah ne ya jifan. Mu fa zahiri gashi sahabbai Allah ya ƙara musu yarda, sun ga shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ɗibi ƙasar fa ya watsa, amma Allah ya ce ba shi, Allah ya ce ba annabin ba ne yayi. Kaga Allah subhanahu wataala ne yayi aikin a hannun sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ba shi ba. To kaga irin waɗannan suna zuwa da yawa. Innal ladhina yubayyi'unaka tahta shajarati inna ma yubayyi'una Allah yadullah fawqa aydihim. Lokacin da ayo shugaba sallallahu alaihi wasallam mubaya'a, ainihin sahabbai sun zo, kowa ina ainihin ɗora hannun shi yana mubaya'a ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala ya ce ba akan hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi ba, ai hannun Allah ne a hannunsu akan nasu. To irin waɗannan gurare suna da yawa wanda suke nuna maka matsayin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, manzon Allah. Ainihin game yadda muka faɗa, a muƙamin shi la sharika lahu ne, shi ma bai da wani tamka a muƙamin shi. Shine bawan Allah, bawan Allah ne kuma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Allah subhanahu wataala kuma Allah ne wanda ya halicci Annabi Muhammadu. Allah Allah ne da ya halicci Annabi Muhammadu, manzon Allah manzon Allah ne da Allah subhanahu wataala ya halicce shi kuma ya fifita shi a saman sauran halittu. Wannan shine. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya samu dace. To muka ji yadda aka yi mana magana akan shirka ta farko, shi a ainihin nau'i na farko na shirka shine haɗa Allah da wani a wajen bauta. To har muka kai ƙarke, yau kuma za mu tashi wa nau'i sani, wato nau'i na biyu na shirka. To mecece nau'i na biyu na shirka? Shine malam ya ce arriya, ita ce yin abu ba dan Allah ba. Arriya'u bil a'mal shine yin abu ba dan Allah subhanahu wata'ala ba. Riyan nan da muke gani, aka ce shirka ce ita ma. Eh, shirka ce ita ma riyas. Kaga kenan dole mu koma mu gyara ayyukanmu. Eh, dole mu koma mu gyara ayyukanmu, amma za mu ji bayanin dai. Eh, ya ce wannan usani mina shirku, nau'i na biyu daga shirka shine arriya'u, ita ce riya bil a'mali, da ayyuka. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa, yake cewa faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Allah yake faɗa mana a cikin Suratul Kahfi aya ta 11, ya ce faman kana yarju liqa'a rabbi, duk wanda yake kwaɗayin haɗuwa da ubangijinsa a ranar alkiyama, kuma a haɗu haɗuwa mai kyawu wacce za a samu natija, za a samu ainihin dukkan abin da ake so na alkhairi, a kuma tafi gidan rahama, shine Allah subhanahu wataala ya ce to falyamal amalan saliha, to yayi aiki, aiki kyakkyawan aiki wajen ibadarsa, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya ainihin yi shirka a cikin ibadarsa da wani, ya'ani kada ya haɗa Allah subhanahu wata'ala da wani a wajen bautarsa. Ai la yura'i bi amalihi ahadan, kada ya sake ya ainihin wato yirya da aikinsa tare da wani. Bi ma'ana ka zo kana aiki na ibada, sallah ce ka zo kana yi ainihin, ko azumi ne, ko duk wani abubuwa dai na ibadat, ko a za ka yi sadaka ne, sai ka zo kana yi a zahiri, a ko in ce a baɗini kai kana tunanin kayi dan Allah, amma kuma a zahiri kana so mutane su gaisa ce ai wane na abu kaza, kai wane ai akwai sadaka, kaga yadda yake raba buhunhuna kuwa, kaga yadda yake kaza kuwa, kaga yadda yake kaza kuwa. A zuciyarka kai kana so ka ji ana ce kai ana irin masha Allah, ai wane akwai mutunci, ai wane akwai kaza, ai wane akwai tausayi, ai wane akwai sadaka. To kaga aiki ne kuma wanda ya jibanci wato ibada ga Allah subhanahu wataala, wannan Allah kake so ainihin saka maka, kuma kake tunanin wannan abin zai faru, sai ka riƙa haɗa shi da wani. To kuskure ne wannan, shi ma kayi shirka ne, kayi shirka ne, eh, kayi shirka ne. Saboda haka a gane ita shirkar yadda take, nau'i na farko da nau'i na biyu. To ga nau'i na biyu da take, ka haɗa Allah subhanahu wataala da wani wajen ainihin bauta ta hanyar kana yi dan Allah kuma kana yi dan wancan. Eh, kana yi dan Allah, kana yi kuma dan wancan. Saboda haka a kiyaye, eh, a kiyaye wannan. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce iyyakum wal shirkul asghar, ya ce na wato na hore ku da ku kiyayi shirka al asghar, ƙaramar shirka. Ina muku wa'azi da ku kiyayi ƙaramar shirka, inji sayyidul wujudi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Wannan yana gaya ma sahabbai ne Da sauran al'ummar shi baki ɗaya, domin wa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nazira. Duk duniya sayyidina Rasulullahi yake faɗa wannan. Dukkan wanda ya imani da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to Annabi sallallahu alaihi wasallam saƙon yana gaya mai ne baki ɗaya. A lokacin sahabbai yake gayawa, amma kuma yana magana da dukkan al'umma ne baki ɗaya. Sai yake faɗa mana iyyakum wa shirkul asghar, ya ce na hore ku ku kiyaye shirka karama. Qalu, sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ya annabin Allah, ya sayyidina Rasulullah, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa mashirkul asghar, to wacce shirka ce kuma karama? Mu dai mun ji an ce shirka, kuma sayyidina Rasulullah ka ce ga shirka karama. Ka san sahabbai, Allah ya saka musu da alkhairi, su wato sun yi ainihin karatu ne a gaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da suka gani suna gani wanda ba su fahimta ba, za su tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu bayani. Allah ya saka musu da alkhairi. Shi yasa Allah ya jinjina musu ya ce radiyallahu an wa radu anhu. Sun yarda da Allah, Allah ma ya yarda da su. Sun yarda da Allah, Allah ya yarda da su. Shi yasa Allah yake gaya mana matsayinsu da ainihin martabarsu da makamantan waɗannan. Can kusan suratul Fath, ƙarshen ayar, yake magana Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari amma ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud ila akhir al-aya. Yana faɗa mana ayoyi daban-daban da suke magana akan sahabbai. Allah ya saka musu da alkhairi. Shi yasa mu kiyaye, mu kiyaye, mu kiyaye taɓa martaba ta sahabban manzon Allah. Mu kiyaye taɓa martaba ta sahabban manzon Allah. Wallahi babban tashin hankali ne, babbar matsala ce, babbar illa ce, kuma za ka yi asarar aikinka na duniya da lahira, Allah ba zai karɓa ba. Domin idan sai na Rasulullah ya ce kada ai kaza, kai kai, automatic ka saba wa Allah ne. Automatic gaba ɗaya ka saba wa Allah ne. To manzo Allah cikin haƙƙin sahabbai ya ce la tasubu ashabi, la tasubu ashabi, kada ku zagi sahabbai na. Kai ka zaga, to me kake nufi kenan? Annabi ya ce ka ai kaza, ka ce sai an yi. Abinda kawai maganar da take nuna maka kenan. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ai kaza, ka ce sai an yi. To sallallahu alaihi wasallam ya ce la tasubu ashabi, kada ku zagi sahabbaina. Sai ya ƙara muku, ya ƙara maka martaba sahabbai, ya ce walau anna walau la tasubu ashabi falau anna ahadakum anfaqa mithla Uhud dhahabi ma balaga mudda ahadin wala nisfa. Shi kada ku zagi sahabbaina, domin da ɗayan ku zai ciyar da zinare kamar girman dutsen Uhudu, to ma balaga mudda ahadin, bai kai ainihin mudu ɗayansu ba, wala nisfa, ko rabin mudu. Dutsen Uhudu fa, a ce maka zinare ne ko azurfa, duk girman shi a ce ka ciyar saboda Allah, sahabi ɗaya zo ya ciyar da mudu ɗaya na wannan abun, ko rabin mudu, ko na abinci da makamantan waɗannan, to baka kai matsayin darajar da sahabban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam suka samu ba. Saboda haka banda su da addinin bai zo mana ba. Su suka taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen isar da saƙon Allah subhanahu wataala. Har Allah yake gaya musu wa shawul, Allah yake gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa shawirhum fil amri, kar ka shawarta su al'amarinka, amma fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Ka gani, an gaya musu. Saboda haka matsayin sahabbai matsayi ne mai girma. Wallahi muna kira duk mai zagin sahabbai, wallahi kiyaye, ƙarshen shi ba zai kyau ba. Babban musiba ce, ƙarshen mutum ba zai kyau ba. Allah subhanahu wataala ya gyara mana imanin. Saboda haka sai sahabbai, Allah ya kara musu yarda, suka ce qalu ya Rasulullah wa mashirkul asgar, mecece shirka karama kuma? Qala, sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce arriya, ita ce riya. Ita ce riya. Saboda haka sai a gane shirka kala kala. Ban manta wata rana muna College of Arabic and Islamic Studies, ina kamar muna JS2 ne, za mu yi wata jarabawa, ban mantawa. Wannan maganar shirkan nan ne ya dan tuna mun abun. Sai muna jarabawa, to sai shugaban makaranta ya shigo. Muna jarabawa Arabic ne kuwa. Sai shugaban makaranta ya shigo, sai ya ga da wani ɗalibi da wani ɗalibi sun haɗu, kowa yana kawo irin abin shi ana rubuta a jarabawa. Wato wani yana kallon ta wani, wani yana kallon ta wani. To shi ɗalibin irin farkon ɗalibin nan ne, irin kan an fara ɗaukar larabci. Sai zo sai yake cewa, ah, malam wane, wai me kuke nan? Sai ce, Allah gafarta malam, ai nan muna shirka ne. Sai ce ai nan muna shirka ne. Sai malamin ya fahimci abu, yayi dariya, ya ce to yayi kyau, ba haka ake cewa ba.
Musharaka zaka ce. Eh, can shirka ai kana haɗa Allah da wannan, musharaka kenan. Ban manta da wannan abu. Maganar shirka na ce sai ta faɗo min, sai na tuno da wannan abu. Sai ya ce ai musharaka zaka ce ba shirka ba. Sai ya ce to malam, daga nan kuma sai ya gyara. Ka san ka ƙyale ɗalibi, in yana fara jin kanshi ya ɗan fara ɗaukar abu, sai kuma a ainihin ya riƙa jin kanshi sama sama. Allah ya sa mu dace. Saboda haka sai ya ce ai muna shirka ne, wai yazu billah. Allah ya sa mu dace. Saboda haka ya ce arriya ita ce riya. Yaqulu Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki zai faɗa ko yana faɗe Allah subhanahu wataala, yawma yujazil ibadi bi a'malihim, ranar da zai sakan kawo bayi da ayyukansu. Faman ya'mal mithqala dharra khairan yara wa man ya'mal mithqala dharra sharran yara. Duk abin da ka aikata, wallahi ranar alkiyama shi zaka gani, shi zaka gani. Babu wanda zaka aikata wani abu ka ce baka ga wannan aikin ba. Allah ya riga ya tabbata a cikin Alkur'ani, in ka aikata alkhairi, alkhairi ne zai bi ka, in ji wani waƙi ko haka. Aka ka aikata sharri, sharrin ne ma zai bi ka again. Saboda haka mu tsaya mu aikata aikin alkhairi domin alkhairin ya bi mu har zuwa makwancin mu, har zuwa tashin alkiyama, har zuwa kuma filin alkiyama, mu samu rabo mai kyawu a gurin Allah subhanahu wataala. Saboda haka sai ya ce Allah subhanahu wataala yana faɗa ya ranar da zai sakan kawa bayi, sai ya ce musu mene? Idhabu ila alladhina kuntum tura'unahum bi a'malikum fi dunya fanzuru hal tajidu indahum jaza'an. Sai ya ce idhabu, ku tafi, ba dai kuna haɗa da wani a wajen bauta ba, to idhabu ila alladhina kuntum tura'unahum bi a'malikum fi dunya, ku tafi zuwa waɗannan mutanen da kuke nuna musu ayyukanku a duniya, kuna aiki ainihin domin ni, domin su su gani su ce ku masu aiki ne. To ku tafi zuwa gurin su wanda kuka yi musu, kuka yi wannan aikin, kuna nuna musu su ga cewa kuna aiki a duniya. Fanzuru, ku gani, hal tajidu indahum jaza'an, shin a gurin su za ku samu wani sakamako? Sai Allah ya ƙyale ka, kamar yadda Allah yake faɗa, ana agana shuraka min shirki min shirkihim, ni na wadatu da shirkan masu shirka. Allah subhanahu wataala ya ce ya wadatu da shirkan masu shirka. Idan ka zo ka haɗa wani, kamar da za mu ji abun a gaba, idan ka zo ka haɗa Allah da wani a wajen ibada, sai Allah ya ce to ni na kuɓuta, na barka kai wanda ka haɗa da shi, ni na wadatu, kai ka je biya ka. Saboda haka mu kiyaye. Allah zai faɗa ya ce ku tafi zuwa gurin mutanen da ainihin kuke haɗa ni da su a wajen bauta, ku gani a gurin su za ku samu sakamako. To ranar alkiyama za a samu wani sakamako kuwa in ba a gurin Allah subhanahu wataala ba? Eh, za a samu kuwa? Kaka ba za a samu ba. Saboda haka wallahi mu kiyaye, wallahi mu kiyaye. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yaqulu Allah, Allah yana faɗa, man amila amalan ashraka ma'i fihi ghairi fa huwa lillazi ashraka wa ana minhu bari'un. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana faɗa ya ce duk wanne ya wani aiki, a cikin aikin ya haɗa ni da wani wajen bautar tasa, fa huwa lillazi ashrak, to shi mutumin da ya wannan aikin, to ya Allah zai ce tafi gurin wancan da ya aikin ya bashi ladan. Fa ana wa ana minhu bari'un, ni na kuɓuta. Shi Allah mawadaci ne, tunda ka hada Allah da wani a wajen, to shi Allah ya ce a ni mawadaci ne, ni gani ne ko, to ba komai, ni na haƙura, ka je kawai wancan da ka mai aikin da kake tunanin zai baka, to je ka gunshi, ni ba sai an wani raba ba. Kamar kai ne an baku, an raba, an kawo abu ne guda biyu, kun tafi ne da kai da kanin ka, sai wani kanin mahaifinku ko abokin mahaifinku sai ya gan ku, wane ya gaji aiki lafiya, to ga ₦100 da Allah kwa ɗan raba. Sai ce to baba mun gode. Ana tawa sai kawai ka ba kanin naka, in riƙe kawai, saboda kanin naka shi ₦20 ka bashi ma zai ji daɗi, kai kuma a baka 500 ma ka fi ƙarfin ta ma. To kaga mene? Ai ka kyautata ko? To saboda Allah ya nuna mai cewa tunda haka ne ya kuskure, kuma ya za a ka haɗa Allah da wani wajen mutu, Allah ya ce ni ba na son wannan. Ai akwai bayi da suke yawan bautar Allah subhanahu wataala. Bautar Allah ba ta sa Allah ya ƙaru ko makamantan waɗannan, sannan rashin bautar Allah ba ta sa ya ragu. Ka gani? Saboda haka mu kiyaye, akwai kullum akwai gasu nan ainihin halittu da Allah subhanahu wataala ya halitta, su mala'iku ne da makamantan waɗannan. Akwai wanda mala'ikan da tun da aka halicce shi yana sujjada ne, bauta yake ga Allah, kuma sai an busa ƙaho. Akwai wanda tun da aka halicce shi yana ruku'u ne, kuma sai an busa ƙaho. Duk gasu nan. Akwai wanda tun da aka halicce shi yana tsaye ne, yana wata ibadar.
Akwai wanda tunda aka halicce shi yana riƙe da ƙahon ne. Duk ga su nan abubuwa kala-kala wanda ba abin da suke sai bauta ga Allah subhanahu wataala. An fahimta? Saboda haka duk abin da suke yi, ba abin da suke sai bautar Allah subhanahu wataala, ba sa sabawa Allah subhanahu wataala. La yasuna Allah ma amarahum, ba sa sabawa Allah kwata-kwata a cikin al'amuransu. Ballantana mu ko masu yawan zunuba zunubi. Saboda haka in an ibada ce, Allah sai ya wadatu ma da ibadar sauran halittu, ya ƙyale mu da ibadar mu da muke kullum khata'una, masu yawan sabo ga Allah subhanahu wataala, wanda su ko ba sa saba Allah subhanahu wataala kwata-kwata. Saboda haka mu kiyaye a nan ɓangaren, mu kiyaye, ba za mu ɗan kai wannan gabas sai mu aji. Saboda haka mu kiyaye. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana: man samma'a samma'a Allahu bihi, wa man ra'aya ya aryahu bihi. Duk wanda yayi abu dan wani ya ji, to Allah zai sa a ji wannan abu. Haka duk wanda yayi wani aiki dan wani ya gani, to Allah zai sa a ga wannan abu, amma fa bai da sakamako, amma fa bai da sakamako. Kuma a nan wallahi in za mu lissafo, wallahi tallahi kowanne ɓangare ba inda za a sha, ba inda za a sha, ba inda za a sha in za a tsaya a lissafo a faɗa abubuwan. Saboda haka a kiyaye kawai shine zama lafiya. Duk wanne wani abu dan wani iji ice kai wane kaza da kaza, to Allah zai sa a ji, amma fa iya jin da yan aje ranar kiyama ba sakamako. Haka wanda yayi dan a gani, eh, za a gani, Allah zai sa a gani tunda alƙawarin Allah ne. To amma fa ranar lahira babu sakamako. Shi sa aka samu hadisi daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa annan nabi sallallahu alaihi wasallam qal, annabi tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce: rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal 'atash, wa rubba qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa as-sahar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a da yawa daga cikin masu azumi, rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju', da yawa daga cikin masu azumi babu wani natija a azumin nasu face sai jin yunwa kawai, wal adash, da kishirwa. Wa rubba qa'imin, da yawa akwai masu tsayuwar dare suna qiyamul laili, laysa lahu min qiyamihi illa sar, babu wani natija, babu wani rabo a cikin tsayuwar daren nan nashi illa sar, face hana ido bacci. To me dalilin yasa haka? Sai aka yi shari'a aka ce ya'ani annahu idza lam takun as-salatu was-sawmu liwajhi Allah ta'ala fala thawaba la. Abinda ake nufi shine idan ya kasance sallar da azumin ba dan Allah subhanahu wata'ala ai ba, to babu sakamako a wannan aikin, babu sakamako wannan aikin. To don Allah sai mu koma da kanmu ƴan uwa. In mu koma mu fara da malamai, Allah ya saka musu da alkhairi. Ai ba tare aka yi ka zama ɗaya ba, amma har a malaman za ga akwai waɗanda in dai ka san kana yi ne dan wani i gani ko dai ice kana da karatu, to Allah fa zai sa a ce ai wani akwai karatu, amma wallahi ranar alkiyama ba sakamako, wallahi ba sakamako. Kuma yana faruwa, wani an je maulidi ko ana karatu da makamanta waɗannan, ko ka iya ƙira'a, mutum izo ina an je musabaka ko makamanta waɗannan, sai ice ai ɗaya ina ta abu, shi burin shi a ce ai yafuwa ne. Ba wai kila burin shi ma a ce shi yayi na ɗaya kwa, a'a, burin shi a ce ai yafuwa ne. To in dai kai haka, wallahi baka da sakamako, baka da sakamako gurin Allah subhanahu wataala. A riƙa cewa ai kai mai karatu ne, ai kaza da kaza, haba ai wani karatun da ya mana wani koyi ma yayi kaza da kaza, wallahi baka da sakamako. Sai an je ranar alkiyama kaga baka da komai. Wannan bayanan suna zuwa da yawa, bayanan suna zuwa da yawa. Haka mu koma masu kuɗin mu, wani za ga ya zo ina sadaka ne ba dan Allah ba, shi ma a dan a ce Alhaji wani, kai Alhaji wani malam akwai taimako, akwai taimako. Shi burin shi a faɗi wannan abin, to Allah zai sa a ji, ko Allah zai sa a faɗa, ko Allah subhanahu wataala zai sa a gani, amma fa baka da wani sakamako ranar alkiyama. Saboda haka mu kiyaye, musamman ɗalibai, mu kiyaye kada mu zo muna karatu ba ma yi dan Allah subhanahu wataala, ko an samu tunatarwa, ko an samu wani abu. A'a, burin mu dai mu ce ai mu mun yi karatu, mu nuna wa duniya mun yi karatu, ko muna yin karatu, ko.
Ko duniya ta san cewa kai wani fa ɗalibi ne ko makamantan waɗannan. Saboda haka mu kiyaye duk abin da zaka yi, kar ka sake riya ta shigo cikin aikinka. Wallahi in riya ta shigo aikinka, za ta ɓata aikinka gaba ɗaya, za ta ɓata aikinka gaba ɗaya, ba da wani amfani. Kai ne ka dafa abinci, an kammala, kuma sai aka zo a ɗan ɗibo kananzir aka zuba a cikin abincin. To ya abincin zai ciwu? Eh, to ka ɓata. To kamar haka ne kai ta aiki fa na ibada, wannan kananzir ɗin kamar waccan riya kenan, sai ka zo ka zuba. Saboda haka mu kiyaye haka. Ƴan uwana sha'irai, ƴan uwana sha'irai, mu ma muna da wannan matsalar. Saboda haka mu faɗa kanmu gaskiya, muna da wannan matsalar, ƴan uwana sha'irai. Ana majalisin yaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani an kira shi ya zo yayi, shi burin wani in ya zo ifuwa ne kila harraka guri, ko ifuwa ne ce ɗaukar idan hankalin mutane, ko ifuwa na kaza, ifuwa na janyo mutane, domin a ce ka ai wane in dai yabo ne, to daga wane kawai sai karke, ai shine karke kawai. Muna da wannan matsala, ai muna ciki ne, mun san me ake ciki. Kaga da malamai nan ni ba a cikin su nake ba, zan ce ga halin da ake ciki ba, amma dai a sha'irai na san ina ɗaya da cikin wasu daga ciki waɗanda muna mu'amala da wasu, muna da wannan matsalar. To wallahi ƴan uwan mu sha'irai, mu ma mu gyara wannan al'amarin. Shi Alfazazi, ibada fa kake, madihu nabiyillahi azka ta'abbudi, yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine mafi tsarkin ibada. Azka ta'abbudi, mafi tsarkin ibada, sai da ka alifu tafdil, mafi tsarkin ibada. To ya kana ibada, kana ibada, ai ya kamata ka kasance kawai innama nud'imukum ne liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Kawai dan Allah kake al'amarinka. To amma ka zo kana a'a, kana yi ne kai dan a liƙa maka kuɗi, kana yi ne a'a dan a ce wane ya iya, kana yi ne dan a ce maka kaza, kana yi ne dan a ce maka kaza. Ka zo kana tunƙwawa, ai ni ai a majalisar nan da aka yi mutane 20, ai na kowa cinye gurin nan. To kaga ba dan Allah kai ba kenan. To sai ka jira rana alkiyama, sai Allah ya ce to tafi gurin wancan da kai aikin dan shi ba dan ni ba, sai ya biya ka sakamakon. Saboda haka mu kiyaye, mu kiyaye riya, babban illa ce, kuma wallahi za ta hallakar da mu, za ta samu cikin matsala, za ta samu cikin damuwa, za ta samu cikin duk abin da ya kasance wanda ba daidai ba muna aikata riya. Mu kiyaye. Da yawa za ga sabon manzo Allah suna tsoron su wani aiki na dan riya, suna tsoron su aiki dan riya, ko addu'a ce ko makamantan waɗannan, za ga suna kiyayewa kan ma su zo suna addu'a wani ya ji, ko ya tunanin suna addu'a ne don wani ya ji ya ce ga irin abin da suke faɗa. Ban mantawa, an samo hikaya, wata rana Sayyidina Umar ya zo wucewa, sai ya samu wani bawan Allah, ya samu wani bawan Allah, ya samu bawan Allah, sai ya ji bawan Allah ya addu'a yake, amma ya rufe addu'ar. Addu'a kawai da yake shine Allah ka sanya cikin bayinka ‘yan kaɗan ɗin nan. Kawai addu'a da yake kenan, Allahumma ja'alni min ibadikal qalil. Kawai abin da yake cewa kenan, Allah ka sanya ni cikin bayinka ‘yan kaɗan. Sai na Umar ya zo wuce ya ce a'a, sai abin ya bashi mamaki, sai ya tsaya, ce bawan Allah, kai kuwa ina ka samu wannan addu'a taka? Sai ya ce eh, ai alqur'ani ne. Sai ce to ba na amsa. Sai ce ai Allah subhanahu wataala ya faɗa mana, ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur, ai ‘yan kaɗan ne daga cikin bayina masu godiya ga Allah subhanahu. To ni ina so Allah ya sanya cikin bayin shi masu godiya. Shikenan sai na Umar sai ya fashe da kuka, yayi ta kuka, yayi ta kuka, ya ce kai canka ya Umar, mutane ma sun fi ka fahimta addini. Kaga an yi tawazu, ya ce mutane ma sun fi ka fahimta addini. To Allah ni ma ka sanya cikin bayinka ainihin ‘yan kaɗan daga cikinsu. To mu daure mu riƙa irin wannan abin da ya kamata mu kenan. Duk abin da muka san zai janyo hankalin mutane su canza mana akalar ibadar mu, muna yi dan Allah, su canza mana ita su kawo mana riya, to mu kiyaye, sai mu zauna lafiya. Muna fata Allah ya mana jagora. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure, dama sunan mu masu kuskure, muna fata Allah ya gafarta mana. Allah ya saka wa malamanmu da iyayenmu da alkhairi, alfarmar shiga sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Dukkan wani damuwoyi, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya kiyaye mu. Dukkan sharrin zamani Allah ya tsare mu, ya tsare mana mutuncin mu da imanin mu, ya tsare mana wannan gari namu. Tashin tashin yana ta shigowa wannan area na wannan gari. Saboda haka muna fata Allah ya kiyaye mu. Shugabanni na wannan gari, daidai ƙoƙarin da suke, Allah ya tsaya musu.
Kuma ya kamata su ƙara ƙoƙari su ma. A ƙara ƙoƙari sosai, musamman ga shugabanninmu na wannan ƙaramar hukuma. Gaskiya muna kira gare su su ƙara ƙoƙari, musamman ciyaman ya ƙara ƙoƙari akan wannan ƙoƙarin da yake, saboda muna zaune lafiya a wannan area tamu. To amma abubuwa sun fara canzawa, a ce za a biyo ka har gida da makamantan waɗannan. To kaga abin ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Saboda haka a ƙara tsaro, a ƙara miƙewa, domin yana ɗaya daga cikin abubuwan da shugabanni za su tsaya mana. Daga ciki akwai tsaronmu da lafiyarmu. To yana da kyau a ce sun ƙara zage damtse wajen ƙoƙarin da suke, a ƙara yi. Allah ne zai biya, ba wai mutane ba. Saboda haka muna fata Allah ya ba su ikon gyarawa, Allah ya ba su ikon ƙara kawo ci gaba a wannan gari mai albarka. Dukkan wanda zai kawo wata damuwoyi a wannan gari namu, muna fata subhanahu wataala Allah ya mana maganin sa, Allah ya sa mu gama lafiya albarkacin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. ما شاء الله.